Ani wallahi yayi Suleimani dama wannan tsinannen gurgun na tsane shi.
Ai ƙanwata ne, sai baki kwantar da hankalinki. Ba wani munafiki wanda ya isa ya sa kike auri wannan mutugalan, wallahi babu shi. Har da na ji wasu wai a cikin gidan nan wai suna wani wasu munafikai wai suna goyon baya saboda munafunci.
Kai Sulemani, ni kake cewa munafiki a gidan nan?
To yaya Umaruru, Allah na tuba, na faɗa kai ne zaka da ke ni ne?
Ni kake cewa yanzu da ke ka? Kai!
Na rantsi da girman Allah, ka sake ka taɓa yaron nan, idan ba sai ka gane kuranka ba, Allah ya tsine mu.
Kai Ali, sa idan ka a nawa, an gaya ma kiwon karnuka rashin kunya ne. Na tattaka ka a gidan nan, ga abin da za a yi.
Kai Umaruru, wallahi kanwan mu ba ta auri wannan batugalan ba.
Jasko, har kai kwarin da zaka kalli ido na ka gaya mun magana, to duka na zaka yi. Jasko, zo ka da kyan.
To ba haka da ku bane ba, Umaruru.
Masha Allah ya Jasko.
Ka dalla ta rufe wa mutane baki, dan kare da kawai, dan ƙarya addini.
Oho dai, ‘'yan baƙin ciki sai dai su mutu.
Salamu alaikum.
Yawwa, ga munafikin nan ma ya zo. Mai ɗaure ma gindin baya nan.
Daman na sani ya ce zai je ƙauye ne ya fara sanar da bikinmu da ni da sahibata na sayi.
Allah ya kiyaye auri wannan bacokalan.
Ba macoge ba ko macen gale, duk ran da ka ƙara sa ƙafarka a cikin gidan nan, dan ba sai na karye mai lafiyar ba, shege nake.
Kai miskini, wallahi sun matallahi kafarka ta ƙara takawa cikin gidan nan, wallahi sai na sa kare na sita da tega sun cici mai lafiyar, na gaya maka.
Masha Allah, ka ji yan uwa na gari. Ka fita ka ba mu waje, munafikin banza.
Zakiru, ka kwantar da hankalinka, mu sai ba kamar ka aure ta, ka je gida ko za mu magana.
Fita ka bar gidan nan, ai ba gidan ubanka bane.
Ba za ku je in gaya muku. Nisaiba ce dai da kuke ji kuke gani, to ko za ku kashe ni, ku tsire ni, ku yaga ni, to wallahi sai na aure Nisaiba, sai dai ku mutu.